To jama'a, ƙasar China rijalai na can na cike da murna sakamakon sabon hukuncin da gwamnatin ƙasar China ta yanke game da saki. Kuma duka wannan abun ya faru ne biyu bayan hukuncin da aka azama namiji idan ya saki matarsa. Kuma sauran ƙasashe a Turai da kuma sauran ƙasashe da suke nahiyar ta Asia, idan namiji ya saki matarsa to za a raba dukiya gida biyu ne. Yayin da zai zama ita matar za ta ɗauki rabin dukiya daga cikin dukiyar mijinta. Amma babban matsala a irin waɗannan ƙasashen, mata suna tilastawa mazajen su sake su, idan ba su sake su ba su kai su kotu. Kuma idan an je kotu, kotu ce za ta raba auren da ƙarfin tsiya. Bayan an raba auren kuma kotu ta zo ta raba dukiyar ka gida biyu, ta bata rabi, kai ma ka ɗauki rabi. Musamman wannan abin ya faru da shahararren ɗan ƙwallo mai suna Achraf Hakimi a shekarun baya. Yayin da budurwarsa ta buƙaci sake ta, shi kuma ya ce ba zai sake ta ba, inda ta ɗauke shi ta kai shi ƙara a kotu. Bayan da kotu ta raba alaƙar da ke tsakanin su, nan take ko aka zo za a raba dukiyar biyu, a bashi rabi ta ɗauki rabi. Aka ga daga shi duka filayen da ya mallaka da kamfanukan da ya mallaka ba da sunansa ba ne, da sunan mahaifiyarsa ne. Wanda shine dalilin da sun ya tsira da kuɗinsa, ba don da haka ba da sai dai a raba kuɗin nashi gida biyu, ta ɗauki rabi, shi ma ya ɗauki rabi. To a ƙasar China su ma sun kasance suna da wannan dokar, idan namiji ya saki matarsa dole ne a raba dukiyarsa gida biyu, a bata rabi ya ɗauki rabi. Gwamnatin ƙasar China ta sauya wannan dokar, inda a halin yanzu idan namiji ya saki matarsa, matarsa ba za ta tsira da komai daga gare sa ba. Amma shi me ra'ayi game da wannan sabon dokar da gwamnatin ƙasar China ta sabunta? Mu haɗa comment section. Allah kai mana jagora.